Dukkan wata addu'a da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, addu'a ce muhimmi, addu'a ce muhimmiya, addu'a ce da ya kamata musulmi ya koye ta, ya yi riko da ita. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin Alkur'ani. Allah ka samu iya. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Wato Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka bani fahimtar shari'a, shine rabbi habli hukman, ka bani fahimtar shari'arka, saboda wannan ma ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya baka ilimi ka iya sanin dokokinsa, rahama ce, ni'ima ce mai girma. Wa alhiqni bis salihin, kuma Allah ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. In baka manta ba, shi kansa manzon Allah lokacin da Allah ya zo karɓar ransa lokacin mutuwa, addu'ar manzon Allah kenan, ilar rafiqil a'la. Wato annabawa suna addu'a Allah Maɗaukaki ya haɗa su da mutanen ƙwarai. Wanda wannan misali ne gare mu, mu ma mu riƙa addu'a Allah ya haɗa mu da salihai. Sai ya ce,
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Waj'al li lisana sidiqin, ya Allah ka sa in samu harshe na gaskiya fil akhirina, wato tattare da mutanen da za su zo a ƙarshen zamani, in samu harshe na gaskiya, wato duk sa'ilin da za a kira ni, a kira ni da kalma mai kyau da kyakkyawan yabo. Ya ce waj'alni min warasa.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Ya ce waj'alni min warasati jannatin na'im, Allah ka sa ni kuma ka sa ni a cikin masu gadon gidan aljanna mai cike da ni'ima. Idan aka ce mutane irin Annabi Ibrahim alaihi salam, da baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka tabbata ya fi kowa, amma wanda ya biyo bayan manzon Allah fa akwai saɓani, akwai waɗanda suke ganin fa Annabi Ibrahim ne, daga manzon Allah sai Annabi Ibrahim. Kuma hatta shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni ya yi koyi da tafarkin Annabi Ibrahim. So idan Annabi Ibrahim zai ce Allah ka bani fahimtar shari'a, Allah ka sa in samu kyakkyawan shaida bayan tafiyata, Allah ka sa ina cikin masu gadon aljanna. Kaga aljanna abu ne wanda akwai buƙatar kowa ya neme ta, komai iliminka, komai darajarka. Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ka sa ina cikin masu shiga aljanna. Kaga duk da annabin Allah ne, bai saki jiki da cewar ai shi garanti kawai in ya mutu aljanna za shi ba. Annabin Allah ne, amma kaga addu'ar fa da yake yi. Idan ma har wani ya ce maka zai iya ba wani aljanna, wannan ruɗinka yake yi kawai, yana ruɗanka ne. Idan aka ce Annabi Ibrahim addu'a yake, kaga babu wanda ke da garanti, babu shi, ce wanda Allah ya kaddara. Duk da cewar waɗannan manzanni Allah ya riga ya tabbatar mako masu aljanna ce, amma saboda tawali'u, saboda tsoron Allah, ba sa ganin sun samu aljanna, roƙon Allah suke, Allah ka ba mu. Kuma saboda su zama abin koyi ga na baya. Idan ka zo ka karanta Alƙur'ani sai ka ga Annabi Ibrahim yana cewa Allah ka bani aljanna, to kaga dole kai ma ka san wato sai ka dage wajen neman ta. Allah ka samu komar mu kenan. Sai ya ce,
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Wa gafir li abi, Annabi Ibrahim ya ce Allah ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin, lallai ya kasance cikin batattu. Wato wannan shi yake nuna maka cewar idan ma akwai waɗanda suke buƙatar addu'anka a duniya, to iyayenka nan su ne mafi cancanta. Bayan ka roƙa ma kanka, to waɗanda ke biyo baya su ne iyayenka, saboda babu waɗanda suka wahala da kai a rayuwa kamar su, ba ka da masoya kamar su. Duk wani wanda ya san ka, ya san ka ne ta hanyar su. Saboda haka komi lalacewan al'amarinsu suna buƙatan taimakonka, suna buƙatan tausayinka. Shi yasa kaga duk inda mutum ya tafi, idan iyayensa ya watsar da su, to rayuwarsa tana shiga bala'i, saboda darajar da suke da ita a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya sani babansa kafiri ne, ya sani, amma tun da uban bai riga ya mutu ba, sai ga ai yana iya masa addu'a, ba mamaki addu'a ta yi tasiri kafin nan, kafin mutuwar Allah ya karɓa. Wa gafir li abi, ya Allah ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin. Kaga ya sani, ya riga ya san uban yana cikin batattu, ya riga ya sani, ba wai bai sani ba ne.
Ya sani a lokacin da yake addu'an, ba shakka ya san cewa mahaifinsa batacce ne, amma yana fatan uban zai karɓi addini kafin ya mutu. Sai ya ce a gaba:
ولا تخزني يوم يبعثون.
Wala tukhzini yawma yub'asuna, Allah kada ka kunyata ni a ranar da za a tada mutane daga kabari. Akwai kunya da ake ji a ranar da ake tashi daga kaburbura. Yawma yub'asun, ranar da ake tayar da mutane, ranar da za a tada su daga kaburbura, wato yawmul hisabi, ranar da za a yi wa mutane hisabi. Wace kunya ce? Wace kunya ce Annabi Ibrahim yake cewa Allah kar ka sa in ji kunya a ranar hisabi? Allah ya gaya mana wannan kunyar a Suratul Ali Imran, wanda ta zo cikin addu'o'in da Allah ya koyar da sahabban manzon Allah. Sahabban annabi sun yi wata addu'a, addu'ar mai daraja, sai Allah ya sa ta a ƙarshen Suratu Ali Imran. Wannan sahabban manzon Allah ne suka yi addu'a.